Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya mana jagora.
A'udhu billahi sami'ul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan bayani da wannan shahararren malami zai mana akan maganin ciwon sikila da kuma cuta na rabin jiki da ma sauran cututtuka baki ɗaya, da kuma yadda ake amfani da abubuwan da zai faɗa. Don Allah jama'a ku daure ku saurara domin ‘yan uwa musulmai su amfana. Ku daure ku saurari bayanin da zai yi domin ɗan takaitaccen bidiyon nasa yana gaba a ƙarshen bayanin namun nan. Ku daure ku saurara har ƙarshe ku ji abubuwan da zai mana bayani a kai da kuma yadda za mu yi amfani da shi da kuma abin da ya kamata mu kiyaye. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya mana rawar cuta. In har yau da kuma farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka, sai ku daure ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu da zarar mun ɗaura nan gaba. Ga dai takaitaccen bayanin malam, a daure a saurara har ya zuwa ƙarshe. Allah ya
Wanda yake sha yana maganin stroke, cutar rabin jiki. Kuma in kana da ɗa wanda yake da sikila, shine wanda ɗan shan shayin ku ya ce tun da ya fara dafa ma ɗansa har yau bai samu crisis na sikila ba, yau shekara guda. Shine ka sami icen kawai, amma da Allah mai tsafta, kar ka kuskura, domin daga cikin abin da Ibn al-Qayyim ya ce sai ka guji abu 10 kafin ka yi lafiya. Na farko, dolanka ka guji dukkan wani abin da zai sanya maka cutar da zai taba maka jini. Daga cikin dabbobin da suka fi kusa da mu shine duk mutumin da zai bar kwano kyankyaso ya hau kai, ka zo ka ci abinci ba a wanke ba, baka sani ba, to sai ka samu da ciwon hanta. Kuma yau kyankyaso nawa ne a cikin gidajenmu? Kuma fa an kai ga cewa yanzu fa idan aka yi wanke-wanke fa ba a sake ɗaure kwano fa. Shaddanmu in zafi yanzu fa haka sun shiga cikin gida fa. Na biyu, dole ka yi ƙoƙari ka kiyaye cutar da zai taɓa maka lafiya ta hanyar sauro, shine kwata da cin ganye wanda aka tabbatar ba a masa bayi da ruwa mai tsafta ba. To wannan na maganin sikila, in ka sassaƙo, kuna jina? Sai ka je ka sassaƙo shi. In ka sassaƙo shi sai ka wanke shi da gishiri, sai ka daddatsa, sai ka samu ragaya. Kun san ragaya? Sai ka sa a cikin ɗakinka. Kun ga ragaya ba dabbar da zai hau kai. Ba ciki aka ce ake ɓoye tuwo ba da asuba da dare ba? To in ka sa a ragaya ya bushe, idan ka niƙa, ɗauki ƙaramin cokali kana sawa a tafasasshen ruwan zafi, ka sa zuma ka bashi, da izinin Allah in ka ba ma yaro na tsakanin wata 1 zuwa wata 2, ka nemi sikila ka rasa, mai cutar rabin jiki ka bashi. Kusan menene shi? Kukuki. Duk waɗannan China sun zo suna ta sare bishiyoyin, suna zuwa suna muku kafsa, suna kawo muku da Indiya.
Danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya.